Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 21, marubuciya Billy S. Fari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ta ƙare zancen tana sunkuya da kanta ƙasa haɗe da ƙunshi dariyar da ta zo mata saboda ganin yadda ya ƙure ta da idanuwansa. Cikin ruɗewa ya riƙe hannuwanta sosai kamar zai yi kuka haɗe da cewa, "Saboda me Rashida, me yasa ba za ki iya bani soyayya ki ba ta har abada?" Ɗago kanta fuskar ta ɗaure tana kallon ta ce, "Ka yi haƙuri, saboda gabaki ɗaya na riga da na baka ita tun da daɗewa har a gaban abada, kaga kuwa ba zan iya sake baka ita ba tunda tuni tana hannunka." Ta ƙare magana tana dariya haɗe da kallon yadda ya dafe saitin zuciyarsa da hannayensa biyu yana murmushi. Cikin wani irin shauƙi ya riƙo hannunta yana jin kuma kunnenta kamar zai mare ta yana faɗin, "Ke ko?" Ta saurin rintsa idanuwanta tana dariya. Jita ya rungume ta ya ce, "Kai Habibti, za ki kashe ni da soyayya ki, wa ya koya miki soyayya haka?" Yana sake kallon ta na yanda ta yi mishi wannan furucin da ya tayar masa da hankali. Cikin dariya ta ce, "Malami na mana." Dukkanin suka sa dariya. A taƙaice dai ranar sun faranta zukatan junansu da daɗaɗɗen kalamai da ke ɗauke da nagartacciyar soyayya. Ganin ruwan ba shi da ranar ɗaukewa ya sa ƙarfe 1:30 na yi na rana ya fito haka don gabatar da sallah azahar. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da nutsuwar da ke cikin zuciyarsa saboda farin cikin da ke shimfiɗa a fuskarsa, kasancewa ruwan ya ɗan ragu, yayyafi ne ake yi amma mai ɗan ƙarfi, ya sa bai tsaya yin sallah ɓangaren babba ba. Bai tsaya yin sallah sa ba, ɓangaren babba ya wucewarsa. Bayan ya dawo ya shiga inda mahaifinsa yake, cike da jin kunyar rashin fitowarsa da safe ya gaishe shi. Sallama ya yi, babba ya amsa masa, sannan ya shiga ya zauna riƙe da littafi a hannunsa yana tilawarsa. Kallo ɗaya masa ya ɗauke kansa ya mayar ga littafin yana murmushi, ganin yadda ya wani sai ke wani sussunkuyi da kai ƙasa. "Babba, ina yini?" ya faɗa kamar zai nutse a ƙasa saboda kunya. Ba tare da babba ya ɗago ba ya ce, "Lafiya lau Nuruddin, ya yinin iyalan naka? Da fatan kun tashi lafiya." "Lafiya ƙalau babba, ya ruwa?" "Ruwa kam gashi nan masha Allah ya sauka. Kaga ba don rashin ƙafafuwan nan nawa ba, ai da sai gona." "To babba, ya za a yi, sai haƙuri. Insha Allahu ka kusa samun lafiya. Ina ji a jikina ka kusa miƙewa da ƙafafuwanka da yarda Allah." Murmushi ya yi irin nasu na manya tare da rufe littafinsa sannan ya ce, Nuruddin kenan, kai yanzu kana tunanin zan miƙe a wannan halin da nake ciki? Duk da dai shi ciwo da mutuwa duka a hannun Allah yake. Bana tunanin zan miƙe da ƙafafuwan nan nawa. Bana tunanin ma za su sake takawa a doron ƙasa. Kada ka yanke tsammani ga rahamar Allah." Suka jiyo Baffa Usman da ke ƙoƙarin shigowa ya fara haɗe da yin sallama. Murmushi Baffa ya haɗe da cewa, "Malam Usman uban ango, yau ina ka shige tun safe ban sake ganin ka ba sai yanzu? Ko dai ɗan naka kake tayawa angwanci?" So sake ya Nuruddin ya shiga yana murmushi tare da kallon Baffa Usman da ke ƙoƙarin zaunawa kusa da ɗan uwan nashi. Yana dariya ya ce, "Yo yaya, idan ma na yi ai ba gare mu faro ba balle a ƙare a kanmu. In banda abinka yaya, duka duka shekarun naka nawa ne da kake zancen mutuwa? Ko da yake ita ba ta da takamaiman lokaci, amma muna fatan ba jikoki kaɗai ba har 'ya'yansu ka riƙa a hannun nan naka kafin wannan lokacin har su girma suna biye da kai kuna zuwa gona. Rayuwa dai muke fata ta yi mana fatan alkhairi." Usman kenan, tunda Allah ka ce na yi shiru, amma kar ka manta shekaru na fa yanzu sun haura 50 da wani abun a duniya. Idan ma Allah bai nufa na gani ba, ina roƙon kai da ɗan uwanka ya nuna muku. Ya faɗa yana share ƙwallar. Ganin hakan ya sa Baffa Usman ya kauda zancen haɗe da cewa, "Ya ƙarfin jikin naka, ka sha maganin ka?" "I, yanzu da Hauwa ta shigo ta bani na sha. Jiki kam gashi na alhamdulillahi. Yawwa, kai in faɗa maka, maman taka ba ta da lafiya ne, shine dalilin shigowarta. Ta ce min tana fama da ciwon ciki da gudawa. Don haka ka aika ko fulajin ne da lumutin a siyo mata, ko ma dai ka je da kanka." Babba ya karasa faɗa yana kallon Nuruddin. Baffa Ali ne ya ɗago labulen ƙofar haɗe da kallon Nuruddin, sannan ya kalli Baffa daga bakin ƙofa ya ce, "Ya jikin?" "Da sauƙi Aliyu, ba za ka shigo ba?"
A'a, sauri nake, zan je gona na ɗan duba wasu abubuwa. Ka san zaman gida ba na namiji ba ne sai mata. Ba tare da Baffa ya damu da maganar da ya soka masa ba ya ce, to Allah ya yi taimako ya dawo da kai lafiya. Shi dai Baffa Usman na zaune yana kallon su, dan tun jiya yake ɗaure masa fuska haɗe da rashin yi masa magana. Baffa Ali, ina yini? Nuruddin ya faɗa daidai lokacin da yake ƙoƙarin barin wajen. Ba tare da ya kalli ko gefen da Baffa Usman yake ba. Dawowa ya haɗe da ɗauko labulen sosai yadda zai ga fuskar Nuruddin ɗin. Sannan ya ce, af, ashe Nura ne, ai ban lura da kai ba, ashe ka samu damar fitowa yanzu. To an gaishe ka. Bai ce masa komai ba sai ma noke kansa a ƙasa da yayi. Shi kuma ya wuce yana dariyar keta. Dan a cikin siyasan babu wanda bai ɓata wa rai da kalamansa ba. Murmushi Baffa yayi sannan ya fara ba Baffa Usman magana akan ya ci gaba da haƙuri da halin ɗan uwansa. Insha Allahu da sannu zai gane dukkanin kuskuren da yake yi. Miƙewa Nuruddin ya haɗe da cewa, Baffa, bari na je na siyo innar tamu magani. To a dawo lafiya. Ya ba shi amsa a taƙaice tare da mai da hankalinsa wajen Baffa Usman. Suka ci gaba da hirarsu. Bayan mintuna 5 da fitarsa sai gashi ya dawo da ledan magani a hannunsa. Ya nufi ɓangaren mahaifiyar tasa. Yana isa tana fitowa da sauri daga ɗaki haɗe da cewa, miƙo min butar nan Nura. Ta nufi ban ɗaki a guje. Kaɗan ya rage dariya ta fito masa, ya saurin ɗaukar butar ya bi ta da ita. Ya kai mata bakin banɗakin sannan ya dawo. Juyawa ya da niyyar fita ta masa tari alamun ya jira ta. Ta fi minti 5 a cikin banɗakin kafin ta fito riƙe da ciki. Daddafa ta iso cikin ɗakin yana zaune yana daddana wayarsa ta ce, Nura, ban da lafiya. Subhanallahi inna, me ke damunki? Bari Nura, ɗazun nan na ji ciki na ya murɗa. Na shiga banɗaki, ba sai gudawa ba, ciwon ciki kamar zan mutu. Gashi kai ka shige abinka kamar ba za ka fito balle ka san halin da nake ciki. Ya haƙuri innanmu, yanayin ruwa ne da aka tashi da shi. Na ɗauka ke ma kina nan abinki kwance saboda ƙarfin ruwan. Kai haba Nura, ina na ga ta kwanciya wannan halin. Ai wallahi baka ji yanda nake ji ba, fitata ta fi 5 a cikin ruwan nan. Ina ji Nura, naman nan ba shi da kyau. Ko dai akwai wani abun da aka saka a cikin naman ne a ciki ciki na ya ɓaci. Ta faɗa tana ƙoƙarin zaunawa saman gadon. Bata ƙarasa zama ba ta sake fita a guje zuwa banɗaki. Duk da mahaifiya ce amma abin dole ya bashi dariya. Yana zaune ta dawo tana washe Allah. Nura, ka ji tsoron Allah. Anya da zuciya ɗaya ka bani naman nan? Wallahi gudawan nan ta yi wa ko ƙarfin jikina bana ji, gabaki ɗaya ruwan jikina ya ƙone ƙurmus. Kau da kansa ya dinga yana basa da dariya tare da cewa, sannu innar mu, wallahi da zuciya ɗaya na ajiye miki. Ke fa mahaifiyata ce, ta ya zan so abin da zai cutar min da ke? To ina na sani Nura ko ka zaɓi matarka a kaina shi yasa ka yi min haka. Ko dai kitson nan ne ya ɓata min ciki, ka san ina son shi amma baya damuna. Leda hannunsa ya buɗe ya ɗauko maganin da ya siyo mata ya ɓalla mata tare da ɗebo ruwa a randar da ke ɗakinta. Gashi innar mu, ki sha magani ne Baffa ya ce na je na siyo miki da na shiga wajensa. Ina an jima kika ji ba canji sai in kirawo miki Ibrahim ya allura ya ƙara miki ruwa. Yauwa, an gaishe ka, Allah ya albarka. Ta faɗa tana karɓar maganin ta afa a baki sannan ta kora da ruwan tana ɓata fuska. Wannan magani sai ɗacin tsiya, shi yasa na fi ganewa maganin gargajiyan nan. Tana gama faɗa ta ɗan ɗaga gefen fulanta ta jawo sauran kazar da ta rage jiya tare da roba yogurt ɗin nan. Ta ce, in wannan Nura ka je da ita ku sulala, ba ta komai ba saboda sanyin da aka yi. Inna mu, bari dai a gyaro miki ita tunda kin ga ba kya jin daɗi, sai an jima ki ci ko? Dakuwa ta masa haɗe da cewa, za ka karɓa ne ko sai na ɓata maka rai? Ai duk wannan naman ne da na ci ya ja min wannan wahalar. Tashi ka je da shi can, ni ba zan ci ba. Ta sake ba zan ci ba ta sake ja min wahala. Gabaki ɗaya ta ma fita a raina, in haɗa da wannan roban madara. Ku haɗa da ita ku ƙara ta can. Duk ƙoƙarin sa wajen ganin ya danne dariyar kar ta fito sai da ta fito a wannan karan. Ta jefe shi da robar madara haɗe da cewa, ɗan buhun uba, dariya ma za ka riƙa yi min ko? Tashi fice min da gani, jairin banza da wofi. Da sauri ya miƙe ya fita riƙe da sauran naman bayan ya ɗauki robar yogurt ɗin da ta jefo mishi yana dariya. Oh, Allah ya ƙara yawan rai innanmu. Ni kam na ga yadda zaki kwashe da 'yan jikokin nan naki da za su zo. Sannan innanmu, Allah ya baki lafiya. Amin, za ka gane, bari dai in samu lafiya ɗan buhun uba, duk sai na ci mutuncin ku daga kai har wannan tsigi tsilar yarinya.
Ɓangaren sai shige ta da Rashida da su Aisha zaune suna taya ta hira. Bayan sun kawo mata abincin da Baffa Usman ya sa aka dafa musu. Suna ganin shi suka miƙe haɗe da gaishe suka fita. Buɗe hannuwan yayi yana faɗin, ba za a yi min oyoyo ba. Tasowa ta a hankali tana tafiya ta shige hannayensa. Har zai mai da kulle ta duƙe ta ƙasa haɗa da zillewa ta zauna a kafet tana yi mishi dariya. Ka zo ka ci abinci, ƙarfe 3 ce take shirin yi, kada yunwa ta kama ka. Ta faɗa tare da jawo kular jalof ɗin shinkafa da su Aisha suka kawo mata. Ta sha nama a ciki. Jijjiga kai yayi yana mata dariya ganin abin da ta yi. Ya zauna tare da tankwashe kafafuwansa yana buɗe kular da ke gabanta. Mun zama 'yan gatan Baffa Usman, me muka samu ne? Ya faɗa yana ƙarasa buɗewa ya ce, wow, abin da nake so ne. Kana son jalof ɗin shinkafa kenan. Sosai kuwa Habibti, musamman idan ta sha kayan ciki. Wannan aikin Inna Bilkisu ne, ta fi kowa sanin abin da na fi so a duniya idan kika cire Baffa da innarmu. Murmushi ta haɗe da miƙewa ta je ta ɗauko plate da cokula biyu ta zuba abincin ta ajiye mishi a gaban shi. Duk da hannunsa ya miƙa mata haɗe da cewa, ungo wannan ki sa a electric, tunda na ga akwai NEPA sai ki gyara mana. Hannu biyu ta sa ta karɓa tana faɗin, an gode, Allah ya ƙara buɗi. Amin ya rabba, amma ya je kike ajiye shi kicin sai ki damu ci abincin. Bayan sun kammala ya shiga ban ɗaki ya watso ruwa, ita kuma ta wuce kicin wajen aikinta. Yana fitowa ya dawo falo ya cire firij ɗinta da ke cikin kwali ya zauna, cikin 'yan sakanni ya fara sanyi. Ya je ya ɗauko sauran yogurt ɗin da suka rage jiya tare da wanda ya zo da shi daga wajen yaya Hauwa. Ya sa a firij. Tsakar gidansu ya leko ya kira Yusuf ya bashi ₦100. Ya ce ya je ya siyo masa leda package ɗaya. Sannan ya koma cikin kicin ya nufa ya samu tana yanka albasa. Riƙo ta yi ta baya. Ya ta murmushi ta ɗago tana kallon sa. Ka cika ni mana kada na yanke, kalli fa da ka riƙe ni ina cikin yanka. Ba za ki yanke ba tunda ina wurin, na tabbata kafin wuƙa kaifin wuƙar nan ba zai cutar da ke ba a gabana. To ai kenan, ta faɗa tare da ajiye wuƙar gefe. Ba ki yarda ba ne kenan? A'a, na yarda. Kawai na gama yanka albasar ne, bari in zuba kafin ruwan ya ƙarasa ƙonewa. Yana shirin magana ne Yusuf ya sallama ya dawo daga aiken da ya bashi. Ya fito ya karɓa. Har zai tafi ya ce, Yusuf, ba za ka so gaisa da antin taka ba? Ƙarasa shigowa ya tare da ɗan ɗaga murya sai ya ce, anti, ina yini? Rashida da ke kicin ta jiyo ana gaishe ta. Lafiya kalau, kana lafiya? Lafiya lau, ya bata amsa sannan ya wuce abin shi. Yusuf kenan ɗan gidan Baffa Ali. Nuruddin ya faɗa yana kallon ta. Allah sarki, yaron tubarakallah kyakkyawa da shi kamar kai. Ta ƙarasa magana tana dariya tare da koma cikin kicin. Ganin yadda ya jiyo yana hararta irin ta wasa ɗin nan. Ruwan ya sa a firij sannan ya dawo cikin kicin ɗin tare da jingina a jikin ƙofar yana kallon ta. Me kika ce? Me kika ce da Yusuf ɗin? Ni ban ce komai ba fa. Ban yarda ba Allah, sai kin fa sake maimaita abin da kika ce. Ya faɗa tare da zuwa gabanta ya ƙura mata ido. Idanuwansa ta kalla tana murmushi, ganin yadda ya wani murtuke fuska yana cewa sai ta maimaita abin da ta faɗa. Za ta ci gaba da aikinta ya riƙe mata hannu yana kallon ta. Kar fa naman nan ya ƙone. Lega naman ne ya ce, ba zai ƙone ba, sai kin faɗa min abin da kika maimaita. Kai malami na, cewa fa ne kyakkyawa. Bata ƙarasa bai sa hannu ya rufe bakin nata. Daga yau bana son in ji wannan bakin naki ya yabi kowane irin namiji ne a gabana. Kin ji ko? Ɗaga mishi kai ta haɗe da cewa, ka yi haƙuri, ba za a sake ba. Kiran sallar la'asar da ya ji ya sa ya kau da zancen haɗe da cewa, Habibti, bari na je na yi la'asar. Idan kin ƙarasa Aisha za ta zo ta raka ki cikin gida ki gaishe su, daga nan sai ki dubo innanmu da jiki don ba ta jin daɗi. Ni kuma daga can zan biya wajen su Kamar za su raka ni Yarimawa wajen su Baba Balarabe na yi musu godiya. Dan Allah idan ka shirya za ku je da ni na gano ummata. Ta faɗa haɗe da maraice fuska kamar za ta yi kuka. Ba ya son ranta ya ɓaci, don haka kawai ce ta shirya, amma ya faɗa hakan ne ba wai don zai dawo ba. Sai don kar ta saka masa wata rigimar da za ta jawo ɓacin ranta. Cikin ɗauki ta rungume shi haɗe da cewa, sai ka dawo, bari ne sauri na ƙarasa aikin. Ok, amma fa ki fara shiga ki gaishe su tukunna kafin na dawo, kin ji ko? Ɗaga mishi kai ta yi sakar mata murmushi tare da riƙo hannunta, sai kuma ya saki hannun nata ya wuce ɗaki. Ya yi alwala tare da sauya kayan jikinsa zuwa manyan kaya. Ya fesa turare ya fito yana gyara zaman hular kansa.
Kallo ɗaya ta masa ta ci gaba da kwashe nama. Tana faɗin, "Tubarakallah malami na, kayi kyau." Allah Habibti, sosai kuwa, da lafiya, ni ma bari na je na shirya kafin ka dawo. Murmushi ya sakar mata sannan ya fice daga ɓangaren. Inda ya Hauwa take ya sake zuwa ya dubo ta da jiki sannan ya shiga ɓangaren Babba Ali. Har lokacin bai dawo ba. Inna Rukayya kaɗai ce a zaune tana yi wa Munira faɗa akan ta zo ta tsefe kanta. Tana ganin su ta yi shiru tare da ɗauke kai gefe. Inna Rukayya, ina yini, lafiya? Ta faɗa tana sake juyar da ƙeyar kanta a gefe. Idanuwansa ne suka sauka akan Munira ta wani washe haƙora tana susa kai haɗe da kallonsa. Ya zabga mata rara yana faɗin, "Ke lafiya wannan kallon haka?" "Ina wuni yaya," ta faɗa tana sake bayyana fara'arta. Tsaki ya ta haɗe da miƙewa ya bar wajen yana jin Inna Rukayya na faɗin, "Iskancin banza da wofi, har ni za a gwada wa ɗage gira yaro da kai? Sannu sannu za ka zo hannuna da kai, daga kai har waccan 'yan iskar jarababbiyar yarinyar da ka kawo, sai kun yaba wa aya zaƙi. Ke kuma za ki tashi ki tsefe kan nan naki ko sai na ɗauko taɓaryar nan na maka miki?" Ta faɗa tare da jawo taɓaryar da ke gefenta. "Kai inna, dan Allah a basifar nan zuwa jibi." Bata rufe baki ba ta ga tayo kanta da taɓarya ta tashi da gudu ta bar wajen tana susa kanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.